A cikin waɗannan ayoyi akwai darussa da yawa, ba zai yiwu mu samu lokacin da har za mu faɗi abubuwa da yawa ba na fa'idoji. Amma kaɗan daga cikin abin da ya sawwaƙa, mun ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana saboda gaskiya ya halicci sammai da ƙasa. Babu wata halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta a banza. Kuskure ne mutum ya ga wani abu na duniya ya ce wannan bai da amfani. Kuskure ne mutum ya ga wani abu cikin abin da Allah ya halitta ya ce shi bai gane amfanin abu kaza ba. Me yasa Allah ya halicci abu kaza? A'a, ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma illa bil haqq. Duk abin da ka gani a duniya akwai manufarsa ta gaskiya. Ba dole kai ka sani ba tunda ba kai kai ba. An yi shi ne an yi ka, kai ma ka zo, shi ma ya zo. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Dukkan ku yan kazo na zo ne, da ku da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun duniya duka. Shi bai gama sanin haƙiƙanin kai waye ba, kai ma ba za ka san haƙiƙanin shi waye ba. Ba wanda ya san haƙiƙanin sai Ubangiji mai gaskiya. To shine ma'ana wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Wannan mun faɗa ne saboda tambihi akan ko da wani bincike zai sa ko a kimiyyance ko wani abu a gano wani abu ba a gano amfanin shi ba, ba a gano, a'a, duk abin da ka gani a duniyar nan akwai amfaninsa da hikimar da ta sa Allah ya kawo shi. Ba abin da Allah ya kawo waste, ba abin da Allah ya kawo kuma haka kawai sai gane kamar bai da amfani kawai saboda shi yana aikin haka kawai sai ya tara daga baya ya kwashe. Kamar yadda wasu ke cewa, me yasa Allah zai halicci duniya kuma daga baya ya rusa ta? Wannan ba asara ba ce? Wannan duk rashin hankali ne. Bil haq, to shi yayi kayansa, shi ya ga dama ya rusa. Wannan rusawar ita ma gaskiyar ce ai, saboda a nuna maka za a iya, kuma a nuna maka an fi ƙarfi. Tun da aka iya rusa abin da ya fi ƙarfin ka, kai ma za a iya rusa ka. Duk wanda ya zama haka, kaga dole sai ka sallama masa. To su kuma wannan nan ayoyin, wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, su ba za su musu amfani ba. To amma kai da zai maka amfani sai ka gane ma'anar da gaskiya kuma da manufa Allah ya halicci komi. Sannan wannan ayar tana nufi cewa kamar raddi ne ga wanda zai ce Allah ya halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah bai faɗa ba anan, ya ce ya halicce su ne da gaskiya, gaskiya kuma ita ce manufa. To idan ka ce Allah ya halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma ya halicce shi don me? Saboda haka da duniyar da shi duka Allah ya halicce su ne don manufarsa shi Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran mutane da aljanu don su bauta masa, ita duniya kuma don su rayu a cikinta su bauta masa. Don haka dukkan su gaskiya ne, yana koma ga shi Allah ne da kansa. Allah bai yi komi don kowa ba, ya yi komi don kansa ne. Ina fata ana fahimta wannan da kyau. Yawwa, ba wani a cikin duniyar nan da za a ce ya sa Allah ya yi, ballantana a ce zai iya sa Allah ya daina. Allah ne kayansa, kuma kowa zuwa ya gani, kuma kowa a cikin duniyar nan bawan Allah ne. Baka cewa Allah ya yi kaza don wane, saboda irin waɗannan maganganu ne wanda kawai don mutum yana ji cewa haka ne zai ɗaukaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce haka, ba sai da bakinka ne zai ɗaukaka ba. Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya wuce wannan. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya halicci sama da ƙasa ne da gaskiya, kuma wannan gaskiyar ita ce hikimar da domin ta ya halitta. Akwai abin da muka sani, akwai abin da ya fi ƙarfinmu, saboda Allah, zalika bi anna Allah huwal haq. Na fata an fahimta. Allah ya sa mu gane wannan.